Mai sauraro, sunana Yusuf na Dabo Ismail akan mita 88.5 a zangon FM, inda a daidai wannan lokaci aka fito daga wato shari'ar nan da ake yi wadda gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara bisa zargin batanci ga fiyayyen halitta. Kuma a wannan rana wato an zauna, sai dai an samu wato turka-turka tsakanin su lauyoyin da suke kare Sheikh Abdul Jabbar da kuma lauyoyin gwamnati, inda su lauyoyin Malam Abdul Jabbar suke cewa wato lauyoyin da gwamnati ta ɗauko haya wato ba su da mahurumin tsayawa a gaban wannan kotun, kasancewar akwai masu lambar SAN a cikinsu. Sai dai tuni kotun ta sanya ranar wato 2 ga watan gobe don bayyana ra'ayinta akan wannan turka-turka da aka yi. A daidai wannan lokaci wato lauyoyin suna fitowa daga kotu, kuma za mu tattauna da su.
Da kuma wanda kake tsaya a wannan shari'a.
Da kuma cikakken suna.
Sunana Profesa Mamman Lawan Yusufari SAN.
Na'am. Wa kake tsaya a wannan shari'a?
Muna wakiltar gwamnatin jihar Kano ne a wannan shari'a, masu ƙara.
Na'am. To me ya faru a yayin zaman yau na kotu?
To, a yau kotu ta zauna, a mu masu ƙara mun kawo sabbin tuhume-tuhume a mun shigar gaban kotu, muke son su maye gurbin a tuhume-tuhumen da aka karanta mashi wadda ake ƙara a zama da aka yi wancan. To sai su lauyoyin da suke kare shi wanda ake ƙara suka kawo suka a wato kashi uku a gaban kotu. Suka na farko shine ba su yarda da wakilcin da muke wa gwamnatin jihar Kano ba, ba su yarda da ikon da wato shi kwamishinan shari'a na jiha, Attorney General, yake da shi na bamu wato izinin mu zo mu yi wannan shari'a a madadin gwamnatin jihar Kano ba, tun da musamman mu manya-manyan lauyoyi guda huɗu masu mukamin SAN, mu ba lauyoyin gwamnati ba ne, lauyoyi ne masu zaman kanmu. Saboda haka bai yarda da wannan wakilcin ba. Na biyu, ya ce yana suka akan koda ma muna da wakilci na gwamnatin jihar Kano, koda wakilcin ya tsaya, to kuma bai yadda mu manya-manyan lauyoyi masu mukamin SAN mu huɗu mu zo mu zauna a wannan kotu mu yi shari'a ba.
Kun gamsu da hakan da sai?
Saboda a dokokin da suka jawo, suka yi dogaro daga su, a manyan lauyoyi masu mukamin SAN ba sa zuwa ƙananan kotuna, sai dai daga kotun babbar kotu ta jiha abin da ya yi sama. A suka na uku shine ba su yarda da canja tuhumar da muka ce za mu yi ba, domin a shari'a musulunci suka ce a mai kara baya canza da'awarsa, idan an yi ta ta zauna kenan, ba zai yiwu a canza ba. To waɗannan su ne suka guda uku da suka kawo gaban wannan kotu.
To ku kuma mece ce matsayin ku akan wannan a soke-soke da aka zo da ita?
To mu matsayin da muka ɗauka mai sauƙi ce. Abin da muka ce shine lauyoyin da suke kare wadda ake ƙara sun riga malam masallaci, wato sun zo da abubuwa na suka a mahallin da ba nasu ba ne, tunda cajin da muka kawo gaban kotu muke son a canza shi da wancan da aka gabatar ma kotu wancan zaman, ba a ma karanta shi ba tukunna. Abin da ya kamata a yi shine a karanta shi, wadda ake kara ya gane kuma ya ba da raddinsa, shin ya aikata laifuffukan da ake zarginsa da su ko bai aikata ba. Idan aka ɗauki wannan jawabi nashi, daga nan ne ake da mahalli ko hurumin da za a yi suka kowace iri ake da ita. A nan ne idan aka yi ta, to kuma sai mu ma mu ba da ansa, sai a bar kuma kotu ta yi nazari a kai. Amma shi kansa nazarin da za ta yi, ta yi ɗan kware-kwaren hukunci, abin da doka ta ce shine za a ci gaba da shari'a har sai an kai ga yin hukunci, sannan sai a haɗa hukuncin da kotu za ta yi da kuma ɗan kware-kwaren hukuncin da za ta yi akan sukan da aka yi na farko.
Learned SAN, can't you tell us your name and your
Mai sauraro, Professor Mamman Lawan Yusuf Ari kenan, ga kuma shi Barista Sala Bakoro wanda shine lauyan Malam Abdul Jabbar.
Sabbin charges wadda shi Attorney General, Commissioner Shari'a na jihar Kano ya ba da izini, abinda ake ce fiat, wa Senior Advocates of Nigeria guda huɗu akan cewa su su karɓi shari'ar su ci gaba.
To, sun yi serving dinmu da charges, mun karanta, mun kuma kamar yadda kuka gani a cikin kotu suka ba mu fiat din. So da na duba sai na ga cewa section 211 sub B da suke magana kwata-kwata babu ita a cikin constitution.
Amma suna cewa tun ranar 13 suka ba ku kwafi.
Well, sun ba mu kofi, ya zo hannunmu in ranar 13, in sha nawa, whatever dai, mun karanta, amma fiat din is defective. Babu wata section 211 sub B wadda shi Attorney General ya dogara a jiki. Sannan su kansu lauyoyin SAN da suka zo gaban kotu da suka yi filing charges suna cewa an ba su izini ne ƙarƙashin section 211 sub 11. So duka wayannan sections guda biyu da Attorney General ya dogara a jiki da su kansu SAN da suka babu shi a cikin constitution.
Kamar To me fargabar da kuke da ita da ya sa ku ba ku gamsu a makaranto cajin ba kuka har aka ta kai ga aka daga wannan shari'a?
So we were shocked. A no, ba fargaba ba ne, babu wani fargaban da muke da shi. Abinda muke cewa shine idan ka zo kotu, na farko ma tukunna SAN, kamar yadda muka yi bayani a kotu, ba su ma da hurumin tsayawa a gaban kotu su yi shari'a in dai ba kotu daga High Court zuwa sama ba. Superior Court of Records su ne wuraren da SAN za su je.
Wato manyan kotuna.
Manyan kotuna ne kawai, yawa, daga kotun High Court, Federal High Court zuwa sama, Court of Appeal da Supreme Court. Amma wannan kotun ba su da hurumin masu tsaya gabanta. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, kamar yadda na faɗa, ai fiat ɗin da aka ba su bai tsaya ba. Ba za ka ba da abin da baka da shi ba. Ba dokan, ba 211 sub B a constitution, ba 211 sub 11 a Nigerian constitution. So mun sha mamaki SAN guda huɗu.
Ka zo kana ta karanta dokoki a cikin kotu, mai sauraro kada ya ɗauka ko kuna kawo jinkiri ne a ita wannan shari'ar.
Ba jinkiri muke kawo ba. Abinda muke so mu yi shine muna so a yi adalci ne. Justice delayed is justice ne, amma kuma an kai rushing justice kuma is justice crush, zaka crushing justice ne. Dole a tsaya a yi abin da ya kamata, saboda duk abin da suka kawo gabaki ɗaya baya kan ka'ida. Ba a canza caji a ka'idar shari'a musulunci. Mun faɗa maka kotu wannan ba su da hurumin tsayuwa. Fiat ɗin Attorney General bai inganta ba. So ta yaya za a bar su yi magana? Ba za mu bari case ɗin ya ci gaba.
Yanzu me matsayin, menene matsayin ku?
A matsayin mu shine kotu yanzu muna jira mu ga abin da kotu za ta yi. Ba za mu san me zai yi ba. Idan shi alkali ya duba ya ga bayanan da muke da hujjojin da muka kawo masa ya gamsu, shine a kori SAN na kan sake zuwa kotun nan, sannan a kori wannan sabon cajin da suka sa mata hannu, tunda na farko ba ta da inganci, ko su ma ba su da inganci a gaban kotu.
Wato a koma na farko.
A koma FIR da suka kawo na farkon a ƙarshen, kamar yadda muka ba a canza da'awa. Wani suka kawo da'awa ko alkali ya rubuta, mun kawo dalilai kaca-kaca. Kuma nan kotun shari'a musulunci ne. ACJL da suke magana a kanta ba ta da hurumi inda ka'idar shari'a musulunci ya bada kotu ƙarara cewa ku bi wannan doka din. Abin da shari'a court law na Kano State na 2000 ya ba da dama wa dukkan shari'a court kan cewa su yi amfani da ƙa'idar shari'a musulunci, Alkur'ani, hadisi, fiqh da ijma'in malamai. Saboda haka baya da za a ce wai ACJL ya zo ya kautar da wancan. Saboda mai? Saboda shi kansa ACJL din ya yarda cewa inda akwai provision ƙarara, inda doka ya ce karar ga hanyar da za ku bi, ko magistrate ne ko shari'a court ne, to ba za a kallafa musu a ce su sun bi abin da ACJL ya faɗa ba.
Mai sauraro, Sale Muhammad Bakaro kenan aka saurara, wanda shine lauyan Malam Abdul Jabbar a ita wannan shari'a. Bayan nan wato banda shi Professor Mamman Lawan Yusufari SAN wanda yake kare gwamnati ko kuma suke ɓangaren masu gurfanarwa, akwai Barista Sirajo Sa'ida wanda shi ma yake da lamba ta SAN, da kuma Muhammad Sani Katu shi ma wanda yake da lamba ta SAN, sai Dr. Nasiru Adamu Aliyu shi ma wanda yake da lamba ta SAN, sai kuma Farfeso Usman Muhammad Zunnureni, sai Barista Yakubu Abdullahi, Barista Rabi Shehu, da Barista Muhammad Sani Ahmad, da Barista Abdulrahman Muktar Abdullahi, da Barista Ibrahim Ma'azu, da Barista Umar Usman Danbaito, da Barista Abdulrazak Ahmad, da Barista Abdulkarim Mustapha, da Barista Lamido Sauran Ɗinki, sai kuma Barista Wada A Wada, da Barista Nafisa Abdullahi, sai kuma Barista Khadija Aliyu Umar, da Barista Abubakar Idris Tanko. Wannan su ne lauyoyin da suke wakiltar gwamnati a wannan shari'a. A ɓangaren shi Malam Abdul Jabbaru akwai Barista Sale Muhammad Bakoro, sai kuma Barista MH Magashi, Barista Bashir Sabiu, da Barista RS Abdullahi, da Barista YA Umar, da Barista UI Abubakar, da kuma Barista ML.
Abubakar, sai kuma barista Ma Jamilu da barista Umar Usman da barista DG Utai da kuma barista Amina Umar Hussein. Kuma tuni dai kotun ta sanya ranar, wato ranar 2 ga watan 9, domin bayyana ra'ayinta akan wato batun za a karanta wannan sabuwar takardar tuhuma ko kuma ba za a karanta ta ba. Yusuf Nadabo Ismail akan mita 88.5.